نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 87 a karatunmu na Sharhul Aqidat Tahawiyya, yau 4 ga watan 8 watan Sha'ban, bayan shekarar jiya ta 45 bacin da 1000, yau 13 ga watan 2 watan Fabrairu shekarar 2024. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 205, 205 daga ɓangaren hagu, sakin layi na uku daga ɓangaren hagu da ƙarshen paragraph sakin layi. Ɗaya littafin kuma shafi na 196 daga ɓangaren dama daga sama. Idan ba a manta, Malam na magana akan abin da aka gina ibada da shi, da imani da Allah da littafansa da manzanninsa, shine huwa taslimu wa adamil as'ila, shine mutum ya mika wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kin tambaya akan neman hikima ko bayani billa-billa game da umarnin Ubangiji ko kuma abin da ya hana ko kuma magana akan shari'a. Wato mutum kawai ya ce sai an gaya masa hikima akan sallah, in ba haka ba zai sallah. Sai an faɗa masa hikima akan azumi. Alhamdulillah, ga azumi ya kusa, wata Ramadan, Allah ƙauna mishi da alkhairi.
Amin.
To sai ga mutum sai an gaya masa azumin na fannin Ramadan kwana 29 ko 30 in kai shi zaka samu lafiya, sai ji daɗi. Ciki zai huta, tumbi kamar inji ne, injin nika ne, kullum nika yake. To idan ya huta zai zama za a yi refreshing ɗinsa, sai mutum ya ji daɗi. Amma ya manta da ladan Ubangiji, ya manta da gafar take ciki, da ramar da Allah ke bayarwa, da kofin aljanna da aka buɗe, da kofin wuta da aka rufe. To mutum ce sai ya dage ya san wato hikima game da wannan, ko sai an masa bayani filla filla, ko me yasa Allah ke ba da umarni a yi kaza, me yasa Allah ke hani akan kaza, ko kuma me yasa shari'a ta zo da biyar, me yasa rukunan musulunci guda biyar ba guda ɗaya ba, me yasa rukunan imani guda shida bai koma uku ba. Sai an gaya masa hikima, in ba haka ba a dinga musu da shi ko ana jayayya. To shi ne malam yake so ya dora mu akan turba wacce take mafi inganci, wacce ta kare mana imani. Allah kare mana imani.
Amin.
Yace wa anna qadam al-islam, lallai mu sani cewa daga digen addinin musulunci ko kafafun addinin musulunci la tathbutu illa ala darajar taslim. Wato foundation din musulunci na bawa ba zai kafu ba, ba zai tabbata ba illa ala darajar taslim, sai mutum ya kai wani matsayi na miƙa wuya. Idan mutum yana da miƙa wuya, mai miƙa shi ne complete submission, ka miƙa wuyanka da imaninka ga Allah. Idan 10 ne cikin 100, mutum ya san dama bai miƙa wuya. Idan 50-50 aka yi, kaga man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur kenan. Idan abin ya masa daɗi ya shiga, in an bai masa daɗi bai gudu, tunda 50-50. To amma mutumin da ya haura 60, 70, to haka wannan ya samu wata daraja ta at-tathabbut da kuma at-taslim bima qaddarahu Allah. Allah ka ba mu irin wannan imani. Shine malam ya daura bayani a nan, ya ce fa awwalu maratib ta'zim al-amri shine mai at-tasdiq bi. Farkon martaba, farkon level, farkon mataki na ta'zim al-amr, na girmama al'amari idan ya zo maka. Duk labarin da ka ji na duniya, balantana na musulunci, shine at-tasdiq bi, ka miƙa wuya zuwa gare shi. Thumma al-azmu al-jazimu ala imtithali. Ina mamaki masu hira a wajen nan, muna karatu suna mana hira a waje. Da Allah ku ji tsoron Allah, masu hira nan a waje. Na thumma al-azm, sannan ya yi kuduri aljazim mai ƙarfi ala imtithalihi, wajen yin aiki da wannan umarnin da aka bashi. Ka yadda da shi, Allah ne ya ce aqimu salata da sallah. Dan ka samu kuduri tabbatacce lallai za ka yi sallah. Thumma al-musara'atu ilayhi, sannan mutum ya gaggawa zuwa ga aikata wannan sallar, Allah ga misali. Wal mubadara bihi, sannan idan aka ce aiki An kira sallah to masallaci, liman ya kabbara kabbara. Amma an kira sallah ba zo masallaci ba, ba kai gaggawa ba. Ka zo masallaci liman ya kabbara kana yanga, sai liman ya kusan zuwa ruku'u sannan ka kabbara. Kaga wani mutum da ya mubadara, ana faɗa masa kai kai. Sannan wal hadar, mutum ya kiyaye anil qawati wal muwani, abin da suke yanke shi ga barin wannan umarni da aka bashi. Duk abin da zai hana ka aikata wannan umarni ka yi hankali da shi. Wal muwani, abin da zai hana ka ko ya yanke ka, kamar kallon bal. Lokacin sallah ya yi kuma ana kallon bal, macin da ƙasa ko ake. Kamar gani kake idan kana kallon za ka sa a ci, in kun ka tafi sallah za ku faɗi. Sai ga mutum ya kasa tafiya sallah. Ko ana wani irin series ɗin da ake yi a satellite, da ba dan sun kashe musu kasuwa ba, duk series ɗin da aka yi akwai da za ka yi download, amma da kafin a fara wannan wayan sai abin da suka sa ma za ka kalla a lokacin da suka sa za ka dinga musu. To haka mutum ya faɗa cikin wannan haɗari wanda in dai bai yi ba to ba zai samu kwanciyar hankali ba, sai abin ya ɗan fara da addini. Haka nan Allah yake bai mai zallahu khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance wane ne khabith, wane ne mai mummunan zuciya, waye at-tayyib mai kyakkyawar zuciya. Allah ka ba mu kyakkyawar zuciya. Sannan na gaba, thumma badlul juhd, sannan mutum ya ba da duk kulla wus'ahu, duk ƙarfinsa, all efforts, duk dabarun da zai yi da ƙarfinsa da ƙwanjinsa da niyyarsa da nufinsa, wan nush, da kuma samun nasiha fil ityani bi, lalle ya gano da wani umarnin da Allah ya ce. Wato mutum ya sallah ya ji sallar nan fa yayi ta ba, inda za mutum zai ba kansa maki a sallah ya ji makin nan ya kai excellent ko ya kai very good. Wane ne ke sallah yake ba kansa maki? Da dama sallah muke yi, da aka ce mutum saboda Allah ya kansa maki, shi ya san maki 10 zai ba kansa cikin dare. Wanda kabbara ake a dungura, a dungura, a dungura, a tashi, a tafi. Haka azumi, kamar gaske ai sahur da mutum bayan sallar asuba, in bai kunna satellite ba ya ƙoƙari, amma ana kawo 10 sai kunna waya, shikenan an shiga inda baya so. Babban ƙoƙarin da zai yi ya zo tafsiri da yamma ko da dare zo sallar tarawih, amma ana koma kuma an shiga cikin abin da zai bata azumi. Kaga mutum ya ƙoƙari ya zo da shi fil itiyan bihi ala akmal wujuh, ka zo da ibadan nan a bisa siffa mafi cika. Inda a ce za mu yi sallah a bisa fuskar da tafi cika, kamala, azumi kamala, zakka kamala, aikin haji kamala, tauhidi kamala, to da wallahi mun samu darajar da babu irin. Allah ka ba mu irin wannan. Thumma fa'alahu li kaunihi ma'muran. Sannan me yasa kake sallar nan? Zan yi sallah saboda Allah ya umarce ni na yi ta. Allah ya umarce kai sallah, yasa kake sallah. Bi haythu la yatawaqqafu al-ityanu bi, yadda mutum ya fara sallar nan ba zai daina yi ba. Wanda akwai wanda imaninsa akwai rauni, idan abin rayuwa ta musu kyau, babu talauci, babu yunwa, ba rashin lafiya, sai a ta ibada. Amma duk da Allah balance shi da rashi, ya waika, ya waika, ya ga babu, sai ce sallah ma fa, tunda an hana shi shi ma sai ya hana, sai a yin sallah. An ba shi minus, shi ma ya ba da minus. Idan an ba shi abin alkhairi, shi ma ya ba da abin alkhairi. Kaga wannan imanin bai. Bihaythu la yatawaqqafu al-ityanu bi ala ma'rifati hikmati. Ko kuma ya ce shi fa sallar nan fa in bai san hikimarta ba fa ba zai sallar nan ba. Azumin nan in bai san hikimarsa ba ba zai ba. Zakkan nan, aikin haji, biyayya ga iyaye, sai san hikimarsa. Fa in zaharat lahu fa'alahu. Idan hikimar ta bayyana gare shi, ya tambaya aka gaya masa, sai ya aikata. Wa illa aqtalahu, in ba haka ba sai ya gurgunta aikin yake. Fa inna hadha yunafi al-inqiyad. Kaga irin wannan zuciya da irin wannan aiki ya zama kishiya ne na inqiyadi. Mai al-inqiyad shine miƙa wuya ga Allah, tantance aiki ga Allah. Aikin nan da zaka yi dan Allah zaka yi, kuma ga Allah zaka yi. Ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Baka ibada dan ganin jama'a, baka ibada dan aibe ka, baka ibada dan ganin ido, baka ibada dan a ce kama irin su ne, sai dai dan Allah.
Sannan wa yaqdahu fil imtithal, idan aka samu irin wannan sai ya samu aibantawa a cikin kamantuwa da wannan aiki da aka ce mutum. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake faɗa naqilan an Ibn Abd al-Barr, ya nakalto wannan bayan daga Ibn Abd al-Barr. Faman sa'ala mustafhiman, duk mutumin da ya wata tambaya, mustafhiman mai neman fahimta da ganewa, raghiban mai kwadayi fil ilmi wajen ilimi, wa nafil jahli dan ya kore jahilcin da yake tare da shi an nafsi karan kansa, bahithan mai bincike mai nema an ma'anan game da wata ma'ana yajibul wuquf ya waje bai tsaya a kanta fi diyati a cikin addini alaihi akan wannan al'amari, fala ba'sa bihi, a irin wannan ɓangare babu laifi gare shi. Fa shifa'ul ayyi ko fa shifa'ul ayyi as-su'al. Kaga maganin mutumin da yake kasa yin lafazi, yake kasa yin magana, yake kasa tambayar abin da zai amfane shi, maganin wannan jahilcin, suka ce jahilci hukumi, to kai tambaya, in kai tambaya sai ka sami ilimi. Amma wa man sa'ala muta'annitan, duk mutumin da yayi tambaya ta ta'annuti, tambaya ta kwakwa, ta ƙure, tambaya ta wahalarwa, ta gajiyarwa, tambaya ta tamori, shine ta'annuti, muta'annitan, ghayra mutafaqqihin wala muta'allim, bai tambayar na dan ya samu fiqhu ya fahimci addini ko kuma dan ya san ilimin addini. Fa huwa alladhi la yahillu qalilu su'alihi wala kathiru. Kaga wannan irin ƙarancin tambayar da yake yi ko yawan sa ba zai amfane shi ba, sawa'un kana tambaya a aji ko baka tambaya. Mutum in zai tana lokacin da yake primary school, ba kowane mutum ba ne idan an tambaye shi aji yake daga hannu yake amsa. Sannan kuma a tambaye shi waye bai gane ba, shi ma dai ya yi shiru, bai gane din ba ya shiru, kuma ya gane kunya yake je magana. To sai ga irin wannan karatu bai amfane shi ba sai ya je secondary school zai gane ma me ma rayuwa take ne, me ma ilimin ne tukuna. To haka irin wannan an fada inda ba a so ya kasance mutum ya yi tambaya da rashin tambaya da gidansa da, saboda mai tambayar da yake da ba ta da amfani, ba dan ya gane ilimi ba, ba dan ya sami fiqh ba. Qala Ibn al-Arabi, Ibn Arabi yake faɗa, shine Muhammad ibn Abdullah al-Ma'afiri al-Ishbili, da garin Ishbiliya. Garin Ishbiliya gari ne a cikin Andalus a yanzu, ko kuma ce Spain. Al-Maliki, kan mazhabar Maliki, wanda yake yana da ilimin hadisi kuma Ahlus sunna ne. Sahibul musannafat an-nafi'a, ma abocin littattafai wanda suke masu amfani fil hadith, a cikin hadisi da fiqh da usul wa tafsir wal adab wa tarikh. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 543. Idan kana son ƙarin bayani game da shi, ka duba Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi, mujalladi na 19, shafin 130. Wannan bawan Allah Ibn al-Arabi shine bawan Allah malamin hadisi. Akwai Ibn Arabi al-Munakkar. Shi al-Munakkar shine as-sufi al-jald, wato sufi ne kuma batacce, saboda shi yana daga cikin, yana tawili ma, yana shiga cikin harkar Ubangiji, yana shiga cikin abin da Ubangiji shi kadai ke kaɗaitu da wannan siffa ya ba ɗauka ya ba ɗan adam, kuma wannan kafirci ne da shirka. Ya suka ce masa shi al-Munakkar ɗin shine batacce. Amma al-Mu'arraf Ibn al-Arabi da alif da lami al-Arabi shine wanda yake bawon Allah mai ilimi, mai aiki da iliminsa. Allah ka ba mu damar aiki da ilimin. Wannan bawan Allah mai ya ce? Yace alladhi yanbaghi lil alim, ya ce abin da ya wajaba ga mai ilimi an yashtagila bi, wanda ake so shagaltu da shi, wa huwa bastul adilla, shine ya baje dalilai da hujjoji. Lallai mai wa'azi ya kasance da hujja akan da'awarsa, sannan ka baje su, ga sunan, ga hujjata, ga dalilina. Wa idahu subulin nazar, sannan yi bayani akan hanyoyi wanda za a iya duba akan fikirarsa ko aƙidarsa. Sannan ya ce wa tahsilu muqaddimat al-ijtihad, sannan lallai ya samu hanyoyi ko gabatarwa na zama mujtahidi. Malami, akwai malamin da ke kai martaba ta ijtihadi zai zama mujtahidi, akwai malamin da kwata-kwata bai kama hanya ba, sai dai zuba ido ya zama muqallidi. Wa idadul ala al-mu'ina al-istimdad, sannan ya shirya ala, wani abin aiki wanda zai taimaka masa, ko wani tool, shine al'ala, kayan aiki wanda zai taimaka masa. Kamar yanzu alal misali, Mutum sai da kwamfuta, duk karatun da za ka sai da kwamfuta, sai da data za ka hau online. Wanda in ka je labirarin mata ta garinku sai ka tarar da binciken da suke amma babu littafin ko kuma babu abin da za ka samu. To amma kana zama online, zama duka ɗaya ka haura ka shiga gidan wasu ka kwaso ka dawo. To lallai kai amfani da wannan ala ɗin, abin da zai taimake ka, almu'ina zai taimake ka alastimdad, wajen neman daɗi da ƙari da iliminka. Tun kada ya zauna haka kullum iliminka 50, subhanallah, dan shiga 51 mana, shiga 52, 53, dinga ƙarawa. Kala ce fa idza wuridat nazilatun, idan wata musiba ta abku ta bujiro, utiyat min babiha, ita musiban da bala'in nan ya kamata a zo ta ina, ta inda za a shige da ta nan za a shiga. Wa turbiyata min abwabiha, in za ka shiga gida ka shiga ta ƙofar, bai halatta ka shiga gida ta taga ba, ka ce ai canji ne, kullum ta ƙofa muke shiga, to yau sai a canza style, ka shiga ta ƙofa, ka shiga ta taga, ko kuma ana nan sai ka haura katanga, ce ai gidanka ne. Wannan babu tsari. Duk musiba, duk fitina, duk wani issue wanda da bai ce kana so ka maganinsa, to shiga ta ƙofar da ake maganinsa. Ba ta da za a yi ko a harkar kiwon lafiya, mutum na ciwon kai, ya je ɗauki maganin sanyi ya ɗora kansa, ko na ciwon ido ya ɗauki maganin ciwon kunne ya dinga ɗorawa a idansa, ba zai yi ba, ba so kake ka warke ba. Sannan wa nushidat min madhanniha, sannan a neme ta ta hanyar inda ake zatanta, ko ambace ta inda ake zatanta. Lallai fitinan nan, musibar nan, matsalar nan, a sami a bincike ta inda ake neman ta, ake zatanta. Wallahu yaftahu wajha as-sawabi fiha, sai Allah ya buɗe hanyar daidai a cikin wannan matsala. Haka wannan shawara ya bayar ga ɗalibin ilimi wanda ke so sami ilimi ga hanyar da zai bi. Intaha kalamu, magana sa ta kare. Sai malaika hadisi wa qala sallallahu alaihi wasallam ce min husni islamil mar'i, min husni islamil mar'i, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ya bar abin da babu ruwansa. To mamakin yadda mutane suke shiga a yanzu, suke shiga inda babu ruwansu, ko ba a neme su shawara ba. Duk da cewa wani wuri in ka shiga social media za ce me ra'ayinku, sai su kawo matsala, su koma gefe, me ra'ayinku, shi kuma gogon naka sai ya buɗe baki, shi masani, shi da ya tambayar bai ce komai ba, ya fi mutum wayo, ina control ɗin mind ɗin mutum. To ba komai za ka sa ra'ayinka, akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka, akwai abin da ko da ya shafe ka ka sa baki ma zai zama madarra ce, cuta ce. Kar ka sa bakin ka ci, kana tsara kana don bakin ka tare, in ka faɗa ya kaifa waqahu, ya zai kasance wajen wanda ake faɗa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Ibn Majah da Ahmad da Imam Tabarani fi Kabir. Sheikh Ahmad Shakir ya inganta shi a cikin ta'liq nasa na Musnad, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih al-Jami' na Tirmidhi kenan, sannan kuma ya inganta shi a cikin Sahih Ibn Majah wa Rawdu an-Nadhir, duk mali ya kawo references. Malam Sharwahu Tirmidhi wa ghayruhu, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da wani. Wala shakka fi takfiri man radda hukm al-kitab. To an zo wajen. Yace babu shakka wajen kafarta wanda ya ture, ya hankide, ya bujirewa hukuncin Alkur'ani. Babu mujamala, babu sani, babu sabo. Idan ce kuma rashin sani ko ƙaramin sani hukumi, to waje ka kai karatu, kai ka bincike. Me ya kai ka kawai ka ɗauki ayar Qur'ani ka ce ba daidai ba ne, ka ce ai ban sani ba? Wannan no excuses, ba wani uzuri da za ka karɓa. To amma duk mutumin da ba maye yake ba, ba ɗan ƙaramin mahaukaci ba ne, ka san akwai mahaukaci babba da ƙarami. Babban shi ne mai duka, to ɗan ƙaramin shi ne baya duka amma hankalinsa baya nan. Da hankalinsa ba tirsasa shi aka, ba tilas aka masa ba, cewa aka in bai faɗa ba za a kashe wani nasa. Da hankalinsa ya faɗa, ya kore hukuncin Alƙur'ani ko ta dokar Alƙur'ani, to kada kai shakka akan kafircinsa. Walakin man ta'awwala hukm alkitab, sai dai mutumin da ya tawili abu ne mai ma'ana guda biyu.
Na nesa shi ake nufi ko na kusan shi ake nufi, sai ya nufi inda ba shi ake nufi ba, ya yi tawili. Da shubhatin, saboda wata shubha. Mai ce shubha? Abin da ka kasa gane hakikaninsa ko rashin gaskiyarsa. Abu ne tsakanin baki da fari, tsakanin gaskiya da ƙarya, shubha. Baka da ilimi a kansa, abin ya taɓa al'amarin biyu. To sai wannan shubha ta hana ka ko ta sanya ka fada cikin wani hukunci, ka rikita shi. To me za a yi masa? Ya ce buyyina lahu sawabu li yarja ilayhi, sai a bayyana masa gaskiya don ya koma zuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala la yus'alu amma yaf'al. Kaga duk abin da gani a Qur'ani, duk abin da kaji Annabi sallam ya yi bayani game da Ubangiji, ya faɗa Allah ya ce kaza ko Allah yana kaza ko ya ce ai masa kaza, ba ruwanka, igum da bakinka, kai imani kawai. To da Allah la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayar me yasa Allah ya kaza, ba a tambayar me yasa Allah ya kaza. Wannan babu imani. Shi mu'mini alladhina yu'minuna bil ghaibi, mai imani da gaibi. Abinda kaji ya shallake hankalinka, hankalin adam ba zai iya fahimta ba, yi imani kawai. Sami'na wa ata'na, mun ji biya. Wannan shine mu'mini kamilul iman. Malam ci kamali hikmatihi, saboda cikar hikimarsa. Duk abin da Allah ya da hikima, kuma dukkan hikima Allah muka sani ba, kuma wata hikima ba mu taɓa sani ba har a tashi alkiyama. Wa rahmati, Allah ya abin da rahamarsa, kuma akwai rahamar da ba za mu gane ba. Wa adli, Allah yana abuwa dan adalcinsa, kuma akwai adalcin da ba mu taɓa ganewa ba. To kai imani kai. La li mujarradi qahrihi wa qudrati, ba dan kai Ubangiji yana da qahar ba, yana da cin dungumi, mai iko ne, shi yasa zai sa ku yi kaza. To da Allah jabbar ne, dhul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi, shi yasa zai sa ku yi sallah, in ba haka ba ku shiga wuta. Abinda Allah ya mana ban biya shi ba, ba mu taɓa biyan sa ba. Ya halicce mu mun gairi su'al, free of charge Allah ya halicce mu. Ba wanda ya ce Allah ka halicce ni na zo duniya na zan musulmi, idan ina mutun shiga aljanna, babu. Baka da rayuwa, Allah baka rayuwa, kuma kai kake benefited from it. Allah baya benefited daga rayuwar mu kwata kwata. To shi aka biya Allah? Allah baka dama ka shaki iska mai kyau, ka fitar da mara kyau. To shi aka biya Allah? Allah ya saka musulmi da cin khairu ummatin ukhrijat lin-nas, al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba su baiwa da alkhairai da albarkatu, baka nema ba, to shi zaka biya Allah? Mutum ya tashi ya gaishe musulmi, bai tashi ya gaishe arne ba, kuma Allah ya sauke masa hanyoyin bin musulunci, zuciyarsa saliha, fara kwalmana, daga an ce masa qala Allahu qala rasul, ce sami'na wa ata'na. To Allah ne ma, ba dabara mutum bace. To shi zan biya Allah? Muna addu'a, ihdina siratal mustaqim. To shi za mu biya Allah idan muka roƙa yana amsa mana? To shi za mu biya Allah? Ba mu san alkhairan da Allah ya tanada mana, ya tanada mana abubuwa da yawa. Yurwa, ana ba da wata ruwaya, wasu malamai suna ce bata inganta ba, amma almuhim Allah yana yin fiye da haka. Suka ce Annabi Sulaiman ne alaihi salam, sai ga wata ant, tururuwa, ta ɗauko ƙwayar gero a bakinta, ta zo bakin ruwa. Me ya kawo tururuwa bakin ruwa? Halaka za ta wadda ba wajenta ba ne. Sai kawai wani kwaɗo fito daga cikin ruwa, yana zuwa ya buɗe baki, tururuwan ta fada ciki, ya haɗe, ya koma cikin ruwa. Ba a jima ba sai kwaɗon da ya sake fitowa, tsumbul ya fito, ya buɗe baki, sai turuwa ta fito. Ka san wannan ya tsallake hankali, turuwa ta shiga bakin kwaɗo, mai za yi? Ta yi shahada, ya cinye ta. To amma sai ta dawo da ranta. Sai Musulman ya tambaye ta, ya aka yi haka? Sai ta ce akwai ta tsutsa a cikin ruwa makauniya, ba ta da ikon cin abinci, ba ta da ikon ta fito da samu abinci, sai Allah ya sakhara mata wannan kwaɗon da ita ta ɗauko mata wannan ƙwayar. Sannan ita ba ta iya shiga cikin ruwa ba sai ta hanyar kwaɗo a bakinsa. Idan aka je a buɗe ta ta yadda ba ta sha ruwa ta halaka ba, ta ba wannan tsutsar makauniyar a bakinta, ita kuma ta ce ta rayu, ita kuma a daɗe ta. Allah na fiye da haka, fiye da haka. To.
To yaushe ɗan adam zai biya Allah? Ba mutum biyan Allah. Kama ya kulu Jaham wa atba'u, kamar yadda Jaham ibn Safwan ke faɗa da mutanensa. Ai Allah ya sanya mana doka ne, commandments, ka yi ko ka bari, saboda mai Allah ya da ƙaharu, mai iko ne, jabberi ne, mai ƙarfi ne, dole aka ji tsoronsa ka aikata. Wasu ya ce lidhalika ziyaratun inda qawli shaykh, za a yi bayani cikakke da ƙarin bayani a wannan inda malam yake faɗa. Wala nukaffiru ahadan, cewa mu ba ma kafirta kowa min ahli qibla wanda yake musulmi ne shi, bi dhanbin, da wani zunubi da yi, malam yastahillahu, muddan bai halatta wani zunubi. Har ƙarya mutum ya halatta ya ƙarya, to ya halatta abin da Allah ya haramta, ya kare me, ya kare doka, ya keta doka, ya canza doka Ubangiji, inda hankalinsa wani al'amari da ke shi zuwa kafirci. Allah ke shi. Wannan shi ne ƙarshen bayani da malam ɗauka ya mana bayani wanda ke sata take mana shiga cikinsa. Yanzu za mu shiga wani babi wanda yake shi ma gajere ne, sai mu shiga na gaba. Qawlu fa fa hada jumlatu ma yahtaju ilayhi man huwa munawwarun qalbu. Wannan shine jumla, wato abu a dunkule na daga abin da wanda zuciyarsa fara ce mai haske yake buƙata, shi kuma wannan mutum daga cikin min auliya illa, daga cikin masoya Ubangiji, daga cikin waliyan Allah. Wa hiya darajatu rasikhina fil ilm, ita ce darajar mutanen da suka samu kutsawa, nutsu a cikin ilimi. Li'anna al-ilma ilman, saboda ilimi guda biyu ne: ilmun fil khalqi mawjud, ilimi ne wanda yake na halitta yana nan an san shi, wa ilmun fil khalqi mafqud, kuma ilimi wanda yake na halitta ne amma kuma babu shi, ba a san shi. A ƙasa malam ya magana, ya kawo maganar Ibn Baz rahimahullah, mu Allah ka mana rahama. Ya ce muraduhu, abin da yake nufi da wannan magana, akwai ilimi gida biyu, da ilimin da aka san shi da ilimin da ba a san shi. Ya ce abin da ake nufi da al'ilmul mafqud, ilimin da yake an rasa shi, shine ilimin gaibi. Ilimin gaibi ba mu da shi. Akwai abin da ke gaiba ne gare ka, ba gaiba ne gare ni ba. Akwai abin da ke relativity da ake faɗa, nisbiyan, gaiba ne gare ni kan ba gaiba ne gare ka. Akwai abin duk gare mu gaiba ne, duk wani adam, duk wani halitta. Ba wanda zai ba mu labarin yadda mala'ikan mutuwa yake zuwa. Bahaushe ya ga mutum ya rashin lafiya ya farfado, ya kafa mala'ika, to ya kafa mala'ika take kawai ya faɗa ne, ko an karkaɗe fayil ɗinsa na aiki, an taɓa shi kenan. Duk wannan faɗe ne. Ba zai ba mu labarin kabari, hayatul barzakhiyya? Babu, gaibu ne. Asalam ya ba mu labarin alamun tashin alkiyama manya-manya wanda ba su afku ba, ba ka da iko ka hotonta kawo bayani na hakika game da wannan. Qur'ani ya ba mu labarin aljanna, ba ka da iko ka ce aljanna ga take na hakika. Qur'ani ya ba mu labarin wuta, ba ka da iko ce ga yadda wuta take na hakika. Sai dai ka fahimci abin da ka fahimta, yadda wani zai kawo a zuciyarsa, ya kawo hoto, ya kawo picture din, kuma haka zan kawo a zuciyarta, haka abu ya zama gaibu. Malam ce shine ilmul ghaibi wa mukhtassun billahi azza wa jalla. Ilimin gaibu na gabaki ɗaya ya keɓanta ga Allah, Allah ne kadai ne shi. Wa man da'ahu, duk wanda ya ikirari ya yi da'awarsa, minan nasu, daga cikin mutane, cewa yana da ilimin gaibu, kafara, ya kafirci. Saboda me? Ya kauli subhanahu wa ta'ala, ko faɗin subhanahu wa ta'ala: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Ga Allah mukullan gaibu suke, gaibubbuka a wajen Allah ke. In baki babu da ƙofa, in babu ƙofa ba da maka shiga cikin ka san me yake ci. La ya'lamuha illa hu, ba wanda sani sai Allah. Sannan sai kawo ta aya: qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Qul, ka ce musu ya Muhammad ya Rasulullah, la ya'lamu ma fis samawati, wanda suke sammai ya hada hadda mala'iku da mala'ikatul muqarrabun, mala'ikun masu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, da annabawa da manzanni da mursalai, da wata halittar ma da ta yi mu san su ba, suna sama, ba wanda ya san gaibu. Wal ard, da wanda suke cikin duniya na daga mutane ko dabbobi ko ta halittun da ba sani ba, ba san gaibu ba, illa Allah, ba san gaibu sai Allah. Wa qawl nabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin sallallahu alaihi wasallam: mafatihul ghaibi khams, mabudan gaibu biyar ne.
La ya'lamuhunna illa Allah, ba mai san sai Allah. Thumma tala qawluhu subhanahu, sai karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a. Hakika ga Allah ilimin tashin alkiyama, wato a wace rana, a wace awa, dare ne ko yini, a wani minti, a wani sakan, a wani yanayi abin da ya kasance, su a za su fara ji ko ga baki da za a yi, ba wanda ke da cikakken bayani game da tashin alkiyama da lokacin da ya zo sai Allah. Wa yunazzilu al-ghayth, Allah shine kadai ya san ilimin saukar ruwa. Ko da masu weather focus za su ce maka a Kano za a yi ruwa da ikon Allah kaza kaza kaza, amma ba zai baka adadin digon ruwan da zai sauka ba, kuma ba zai iyakance maka daga unguwar nan, unguwar Sulaiman Faisal Lamido Road, ruwan zai taba Lamido Road kaɗan ko ba zai taba ba. Ba wanda san wannan. Ba wanda zai baka labarin in ruwan ya sauka ga alkhairin da samu, ko zai ɓanna, zai rubuta gidaje, zai ruso, suka ce ruso ma gyara ne. Ba wanda zai baka labarin idan an yi ruwan nan gidaje kaza akwai za su rushe, babu. Ko lallai za a samu alkhairai, a samu abinci. Allah ne kaɗai sani. Shine wa nazul ghaith. Wa ya'lamu ma fil arham, shine kada san abin da ke ciki. Ko da sun yi scanner, za a yi scanner ɗin cikin baby a gane gashi nan. Kawai za a baka wani abu ne skeleton, za a gan shi hoto dodo da ɗan kashi kashi da ɗan kai. In bebin ma ya yi wata kwanciyar ba za a gane namiji da ko mace ba, har sai ya juyo an gane namiji da ko mace. Dan su faɗi randa suke shi ma kirki za a yi, sai a injin ba zai gaya maka ran za ta haihuwa. Sai ce wayo su tambayi matar, to shi ne ke ga al'ada ki na ƙarshe? Shi ke nan su ƙirga, na ga al'ada ta na ƙarshe watan Maci ran kaza, shi ke nan sai su ƙirga sai su faɗa. Haka bature bai sani. Wa matar da nafsu ma za ta kasibu gada, babu ran da ya san me zai samu gobe, alkhairi ko sharri, ƙari ko rage, mai daɗi ko marar daɗi, abin da ake so ko abin da ba a so, ba wanda ya sani. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu ran da ya san a ina zai mutu. Mutum da ya san inda zai mutu, wallahi ina jin in yi gabas ya tafi bangon duniya, shi da dawa wajen har abada, dan ma kada ya mutu. Amma ikon Allah, idan Allah ya rubuta zan tafi, zan mutu a Makka, Allah kan Makka mutu, wallahi sai kaga na fara tafiya umara da aikin haji, umara da aikin haji, umara da aikin haji. Lokacin da zan mutu sai kaga ana cewa ka hakura mana, ko ka huta, ko ka kaza, ko jirgi babu jirgi ba kaza, akwai an ƙara kuɗi, sai ga Allah sai na tafi. To wannan kyakkyawan mutuwa Allah ka ba mu ita. In ko mummuna ce, mutumin nan sai kaga Allah ya rubuta zai mummunan mutuwa a gidan rawa, a gidan raye-raye, a gidan sabon Allah. Ko da mai addini ne, sai ga imani ya fara raguwa, sai ga ya fara canza kaya, sai ga ya fara canza tunani, sai ga ya canza abokai, sai ga yana sata fita, yana fita inda ba za a gan shi ba. Ya haɗu da wannan mutane ko ba za har ajalin sai kama shi. Har ma wani ce wani karkaje, ko wani muna da wani abu, sai masa wayo ya ki gaya masa yadda, sai kawai a ce ai wani ya mutu a lokaci kaza. Ana kiyaye shi. Malaka wal ahadithu, kaga wannan hadisai sahihatun kathira, hadisai ingantattu masu yawa, waradat fil babi, sun zo a wannan babi, tadullu ala annabi sallam la ya'lamu al-ghaiba, ma sallam bai san gaibu ba sai abin da Allah ya gaya masa. Ma annahu afdalul khalq, tare da cewa shine mafi falala daga cikin halitta, wa sayyidur rusul, shine shugaban manzanni. Fa ghayruhu min babi aula, in ko annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wannan daraja, Allah fifita shi akan dukkan halitta. Khalilur Rahmani, dan gatan Allah, shi ma bai san gaibu ba. Mala'ika ya tambaye shi, akhbirni an sa'a, ka ba labari game da lokacin tashi alkiyama. Yace mal mas'ul anha bi alam misali. Don sai wani kato wanda bakinsa ya cika da kumfa ya zo ce maka ai abin an faɗe shi ne a bai, amma annabi ya sani. Wal yazu billah, an san da bakinsa ya ce bai sani ba, wanda ake tambaya bai wanda yake tambaya sani ba.
Sannan ka ce ai annabi ya sani, kawai ya masa ne mujamala ko mutunta shi ko wani bai haka suke faɗa. Ko annabi ya sani. To in ku annabi san wannan ba, fa ghairuhum babi aula, wani su ce fa dacewa kada ya san wannan bayani. La ya'lamu min dhalika illa ma 'allamahu iyyah. Sallam bai san abin da wani abu sai abin da Allah ya faɗa masa. Subhanahu. Walamma takallama ahlul ifki fi Aisha, ayin da mutanen da suka yi wa Nana Aisha sharri, in ba su tuba alaihim la'ayinullah, in ba sun tuba Allah ya yi. Suka Nana Aisha kazafi da sharri radiyallahu anha. An sallam lam ya'lam bara'atiha, an sallam bai san cewa ba ta da laifi ba illa min zuwa wahi, sai lokacin da ayoyi suka sauka, fa barra'aha Allah min fawqi sab'a samawat. Allah ya wanke ta da ayoyi tabbatattu feji guda na Alqur'ani a cikin suratul Nur. Wala ma za a yaqduha, a yayin da wato awarwaranta ko kuma sarƙarta ta faɗi fi ba'd asfarihi, a wajen tafiya mai sallam da yi, ba'atha jama'atan fi talabi, sai tura wasu jama'u, wasu mutane su binciko ina wannan sarƙar take. Walam ya'lam makanahu, an sallam bai san inda yake. Da ya sani zai ce ku je wajen dutse kaza, ƙarƙashin bishiya kaza, ko a guri kaza, ko wajen da muka yi kaza muka dan tsaya muka huta. Amma sai tura jama'a hatta aqamul ba'ira, ba su ga wannan abu ba, wannan sarkar, har sai da suka tada raƙuman nan da za a hau. Yana tashi raƙuman na tashi, fa wajaduhu tahtahu, sai aka tada sarkar na a ƙarƙashin sa. Ma ce wal adillatu bil kitabi was sunna, kaga dalilai cikin Qur'ani da sunna fi hada, game da wannan sannan bai san gaibu ba, kathiratun, masu ɗimbin yawa ne, walhamdulillah, Allah shi na abin godiya. To shine inda malam ke faɗa, ilimi guda biyu ne: akwai ilimin da ya shafi mutane wanda yake a bayyane yake an san shi, akwai ilimin da yake kuma a ɓoye yake ba a san shi ba, shine ilimin gaibu. Fa inkarul ilmi al-mawjud, fa inkarul ilmi al-mawjudi, ai inkari a ce ilimin da yake fili sarari wanda muka sani babu shi, ya ce kafirci ne. Wadda'a'ul ilmi al-mafqud kufrun, sannan mutum ya da'awa ilimin da ba a san shi ba, shine ilimin gaibu, ya ce shi ya sani, kafirci ne. Wala yathbutu al-imanu illa bi qabul al-ilm al-mawjud, kuma mutum bai samu imani tabbatacce ba har sai ya tabbatar da lalle akwai ilimi wanda yake tabbatacce an san shi a bayyane yake. Sannan kuma wa tarki talab al-ilm al-mafqud, sannan mutum ya daina neman ilimin da yake ba a san shi ba, ilimin da ya koyi shine ilimin gaibu. Shinun sharh al-isharatu bi qawli, isharar da yi da faɗin sa, fa hada, wannan magana, jumlatu ma yahtaju ilayhi man huwa munawwarun qalbuhu, ya ce ma taqaddama dhikruhu mimma yajibu i'tiqaduhu wal amalu bihi. Dan daga abin da ya gabata, wanda abin da ya wajaba ne mutum ya sami i'tiqadi, ya same shi ya zama aqida gare shi, wal amalu bihi, aiki da shi, mimma ja'at bihi shari'atu, dan daga abin da shari'a ta zo da shi. Wa qawlu, da faɗin sa, wa hiya darajatu rasikhin fil ilm, wannan wani matsayi ne na malaman da suka yi wani suka kutsa suka tabbata ilimi. Rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullum min inda rabbina. Shi mutumin da ya samu cikan imani, ya samu ilimin da yake na imani ne, duk abin da ya ji ya shallake hankali zai ce kullum min inda rabbina. Al-muhkam wal mutashabih. Al-muhkam shine wanda za a ce maka aqimu salat, mun san sallah, wa atu zakka, mun san zakka, ba matsala. Al-mutashabih shine abin da yake da fassara guda biyu, an kasa gane kowanne ne, kamar al-huruf al-muqatta'a. Mutum ya rantsa maka wallahi al-azim, alif lam mim ha mim kaf ha ya ain sad, ai ma'ana su kai wa ga maka masu mai fasara mutashabih ne. Akwai kisoshi na Annabi Musa alaihi salam, sai so Araf daban, Qasas bambanci daban, nan an faɗe shi, nan ba a faɗe shi ba, nan ga inda ake so ka gane akan wannan, nan kuma ga muhimmancin abin da yasa ake so ka gane kisar Annabi Musa a wannan ɓangare. Wani orientalist yake cewa ai Qur'ani yana karo da kansa. Aka ce ta a Qur'ani yake karo da kansa? Yace ai da ya kawo kisar Annabi Musa daban take a Araf, daban take a Taha, daban take a Qasas. Da Qur'ani ya contradiction. Aka ce wawa solobiyo, ba ka gane hikima, yasa ba cin jarabawa. Akwai irin su ba sa ganewa.
Wal Qur'ani yusaddiqu ba'dahu ba'dan, Qur'ani yana gaskata shashi, na gaskata shashi. In ka ɗauki kisa Annabi Musa ta Araf, zaka sake fahimta a suratul Taha, zaka sake fahimta kisoshin gabaki ɗaya a cikin suratul An'am, zaka sake fahimtar kisoshin gabaki ɗaya a cikin suratul Qasas. Shine Qur'ani. Amma mutumin da Qur'ani zai masa magana ya kasa ganewa, to wannan shine sulubi. Kuma ya ƙoƙari ce zai khata a Qur'ani, Qur'ani bai daidai ba, hakika wannan ya fara inda ba su. Malam ya ce wa hiya darajatu rasikhina fil ilm, wannan ita ce daraja ta mutanen da suka kafu a cikin ilimi, ilimin su na imani ne kuma imanin su tabbatu. Ai ilmu ma ja'a bihi rasul, ilimin da sallam ya zo da shi jumlatan wa tafsilan. Sallam ya zo da bayani a dunkule, imani da shi a dunkule. Sallam ya zo da shi, ya yi specifying ɗinsa, ya yi shi filla filla, class after class, level after level, to imani da shi a bisa haka. Nafiyan an sallam ya goge kaza, ya ce banda kaza, banda kaza, imani banda kaza. Wa ithbatan, ya tabbatar da kaza, kai ma imani da shi saboda ya tabbatar da kaza. Wa ya'ni bil ilm mafqud, abinda ake nufi da ilimin da babu shine ilmul qadar, ilimin sanin qaddara. Inda zaka je garin da yake ba musulmi ba, in ka je Turai, in ka je museum ɗinsu ko ka je park ɗinsu, zai ga mutane da dama sun mutum ya shimfiɗa tebur ɗinsa da kujerarsa da cards ɗinsa, yana reading ɗin card. In ka zo ka zauna sai ka faɗi me za ka samu a future ka, sai ya laila laila laila, sai ya zaro wani kati ɗaya, sai karanta maka. Suna nan za su ga maka kaddara abinda Allah ya kaddara maka. To ma yake faɗa game da wannan ilmul qadar alladhi tawahu Allah an anami. Allah ya nannade sanin ilimin kaddara daga halittarsa, daga bayansa, ba wanda ya san ilimin kaddara. Kawai ga na fito dai na ɓaci, a mota ta bige ka. Ko ga mutum ya fito yana dare yana munna, ce a yau za ka yi kuɗi. Wani hahu an marami, ya hana su fadawa zuwa gurinsa sai ka bincike akan me kaddara. Wa ya'ni bil ilm al mawjud, abinda ake ne ilimin da muke da shi a fili shine ilmin shari'a, ilimin sallah, ilimin tauhidi, ilimin ba da zakka, ilimin azumi, ilimin aikin haji, ilimin zamantakewa tsakanin musulmi da musulmi, haƙƙin iyaye, haƙƙin maƙwabtaka, mu'amala, hukunce-hukunce, in kai kaza kaza ne, in baka kaza ba ga hukuncin da za a yi maka, ga abin da zai fita da kai daga cikin milla, ga abin da zai sa ka samu ƙarfin imani, al-imani zai domin usu, duk wannan shine ilmin shari'a. Usulaha wa furu'a, kai imani da ilmin shari'a, usulaha na tauhidi, na aqida, su ne ginshikan, su ne foundation din, su ne pillars din, wa furu'uha su ne da kuma branches. Kar ka ce za ka yi imani da abin da yake foundation amma branches ya yi yawa. Kar ka ce za ka yi imani da branches ka bar usul, saboda duk mutumin da ya samu ya dasa bishiyar da ba ta da jijiya, faɗuwa za ta. Faman ankara shay'an mimma ja'a bi rasul sallam kana min kafir. Duk mutumin da ko da gangan ne ko da wasa ne yayi inkarin abin da sallam ya zo da shi, ya kafarta. Ya ce ai abu kaza ba daidai ba ne, ce annabi ne bai faɗa, ce wasa yake, kada kake wallahi, ce kada kake. Ba a wasa da Allah da manzo. Mutum ya zo zagi Allah ko ya zagi annabi ko ya karanta aljanna ko ya karanta wuta, tana ce wani abin da kai Allah tabbatar kun ka ce ba haka ba ne, ce a wasa yake, a ka faɗa. Wa man da'a ilmul ghaib, duk mutumin da ya da'awar sanin gaibu, kana min kafirin. Duk mutumin da zai ce maka yau zaka zama sanata, zaka zama gwamna, zaka zama shugaban kasa, zaka yi arziki, zaka dan kasuwanci daga zuwa China, to wannan mutumin da ya da wannan ya zama cin kafiri. Qala ta'ala, Allah yake cewa alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibu. Al-ghaibu dan alif da lam jins ya take duk wani gaibu, Allah shine alimin sa, masanin sa. Fala yuzhiru ala ghaibi ahada, aka kore Allah baya sanar da ilimin gaibinsa ga kowa. Ba wanda yadda Allah yake bashi ilimin gaibinsa Sai istithna'i, ya ce illa, sai dai man irtada min rasul, wanda Allah ya yarda shi da cikin wani manzo, imma manzo ko annabi wanda Allah ya sai ba shi wani ilimi wani kaɗan daga ciki, mai rasul, daga cikin manzannin su ma ba duka ba, zai ba su abin da dace da zamaninsu. Kamar yadda kisar Annabi Musa take da wani bawan Allah nan, abdan atainahu min ladunna ilma fala muti. Abinda Annabi Musa ya sani game da shari'arsa ta Taura, shi wannan bawan Allah bai sani ba. Abinda wannan mutumin ya sani game da mutanensa da al'ummarsa, Annabi Musa bai sani ba. Ko ne Allah ya ba annabin nan ko ya ba wannan bawan Allah salihi abin da ya dace da shi ne ilmin gaibi. Wa qala ta'ala, Allah sai ke cewa inna Allah indahu ilmu sa'a. Ga Allah sanin lokacin tashin alkiyama yake. Wa yunazzil ghaib, shine kada ya san saukar ruwa, shi zai saukar kuma shi sai da ake saukar da shi. Ko da bature ya fara yin wani abu, China ma ta yi, idan sun yi wani abu, inji za a sashi a sama a jirgin dinga babbaza chemicals a sama, sai ya haɗa gajimare kan gajimare haɗu sai a yi ruwa don kada a yi fari. Duk shirme ne. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine kada ya san abin da ke cikin mahaifa. Kuma tare nafsun ma za ta kasibu gada, ba wannan da ya san me ya samu gobe. Ma tare nafsun bi ayi arzin ta mutu, ba wannan da ya san a ina zai mutu, wace ƙasa ce, wace iri ce, a wani yanayi. Inna Allah alimun khabir. Sai Allah ya cika da wannan jumla ta'liliya. Me yasa? Saboda Allah, inna Allah alimun khabir, Allah shi masani na gabaki da al-khabir, ba da labari na gabaki da. Mala ya ce wala yalzamu min khafa'i hikmatillahi alaina adamuha. Yace ba dole ba ne dan hikimar Ubangiji akan wani al'amari ta ɓoye gare mu mu ce ai babu ita. Ko dan ni ban san wata hikima, ce ai babu hikima nan, ko dan ni ban sani ba. Ko na cin gefe kawai bai san abu ya kore ai babu hikima nan saboda shi bai sani ba. Wala min jahlina intifa'u hikmati, ko kuma saboda jahilcin mu mu kore wani hikima. Ala tara anna khafa'a hikmatillahi alaina, ya ce ba ga hikima ba, to da Allah da ya koye hikimarsa akan mu fi khalqil hayati, wajen me yasa Allah ya ci me yasa ko mu zai kobra kai ka ce bayan Allah nan an halatta nan an Allah ya ci da sun ga sarar dan adam kurum daga sun miji kai sare shi. Wani gari kusa da Brazil, Island of Snake, kawai snakes ne, macizai ne a garin. Suka ce macizai kala kala, ba inda za ka sa kafa ka yanci kaza sai akwai maciji kala daban. To mana ce ba gani ba wace hikima ce da Allah ya halicci alhayyat, macizai, wal aqarib, da kunamai. Ita ma kunama kana zuwa wajenta eh ba ready take, eh ba ready, tana nan da cika. Wal far, da bera. Wani ce bera azzalimi, ce bera ba azzalimi ba ne, abincin sa yana so ya sababe ne, bai iya noma ba, bai da jari ya kasuwanci. Sai Allah kawo shi gidana ko gidanka, ya ga abinci free of charge, bai ɗauka ba, sai ɗauka. Shi beran turawa ma Tom and Jerry har fridge yake shiga ya ci kirim da menene da menene, a sa masa wannan tarko amma ya tsallake. Kalma Allah. Wal hasharat, da kwari, inda za a ban mu kida kwari abu kwaran da aka ce kai buga amfani sa. Sauro, afwan, ya kake sauro mai amfani sa. Babbar sa'a da muka ce da sauro baya transmitted din disease ta hanyar blood da ake soke na jikin mutum, da yana yi da tana kare. Sai ka rasa me amfanin sauro. Amma Allah buga misali da me? Da sauro. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Duk da cewa ba'uda kuda ne, amma dai sauro ya shiga cikin layinsu. Malam ya ce allati la ya'lamu minha illa al-madarra. Wannan abubuwa ba mu san komai ba sosai cuta. Maciji ya sare ka, ya sare shi. Kunama ta sare shi. Bera ya sace abincinsa. Akwai beran da yake sa cuta. Wal hasharat, da kwari masu abin nan. Lam yanfi an yakuna Allah ta'ala khaliqan laha. Bai kamata ka kore ka ce Allah mai sa Allah ya su ko mai sa Allah ya su. Wala yalzam an la yakuna fiha hikma. Ko ka ce a A tunda kai baka san hikima ba, babu hikima akan halittar kuda ko halittar sauro ko halittar maciji. Saboda khafiyat alaina, hikima ta buya gare mu gane ba. Li'anna adam al-ilmi la yakunu ilman bil ma'dum. Wannan kaida ce mai kyau. Kaga rashin sani game da abu ba zai zama sani ba ne game da cewa wannan abun babu shi. In ni ban san abu ba, ba zan ce abin nan babu shi a duniya ba. Wannan kaida ce mai kyau game da abin da malai faɗa. Za mu tsaya ne insha Allah sati mai zuwa za mu dora akan wa nu'minu bil lawh. Kuma mu'minai suna imani da Allah, shine Allahul mahfuz. Malam zai mana bayani akan me Allahul mahfuz. Wal qalam, da alqalami, alqalam qudra na Ubangiji. Wa bi jami'i ma fihi qad ruqim, da duk abin da ke cikin sa wanda aka yi masa raqami mutasalsal, za a yi kaza, za a yi kaza, serially haka abin da ke. To wannan zai dora mana bayani insha Allah sati mai zuwa. Zan tsaya nan inda akwai tambaya da biyu sai. Alaikum salam.
A me yasa duk wata mas'ala wacce take da dalilai daga alkitabu sunna za mu ga cewa an fi samun wato saɓani akan ta? Yanzu misali wannan mas'ala ta gaibu, cewa Allah ne kaɗai ya san gaibu, annabi bai san gaibu ba. Kaga akwai ayoyi da yawa da suka tabbatar da haka kuma hadisai. Sannan kuma mas'ala kamar ta cewa Allah ya daidaita a al'arshinsa yana sama, nan ma akwai ayoyi da hadisai da yawa da suke magana akan haka. To amma kuma sai ga ana cewa ba ana samun saɓani da gardama akan haka. Shin me ke faruwa?
Tambayar dan uwa game da me yasa duk wata matsala wacce take da alaka da dalili ko da dalili a cikin kitabu da suna ake samun saɓani kan magana akan gaibu, ta sallam ya san gaibu ko annabi sallam bai san gaibu ba, ko magana akan mece ce ɗayar?
Allah ya daidaita akan al'arshi.
Istiwa al-arshi. Wannan in ka duba farko za ka ga wato mafi yawa akwai son zuciya ce. Mai son zuciya, malaman nan ba su koma zuwa ga aslafin ba. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu formula ko dikiri, dokar da zaka bi ka warware matsala. Me ya ce? Fa in tanaza'tu fi shay'in fardu ila Allah wa rasul. In kuka samu saɓani da jayayya, wani ja wani ja, fardu ila Allah wa rasul. Me ila Allah? Allah ka tambaya, Allah ya faɗa maka, ya maka wahayi a Qur'ani. A Rasul sallallahu baya nan ya buku tsaya ake ka jana ko sai ka farki da shi ya faɗa maka amsa, a ka zuwa maganganunsa. Sai ka zo mai Allah ya faɗa game da al-ghaib. Qul la ya'lamu fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Wa inda mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Duk wannan Allah ce la ya'lamuha illa hu, sannan ka ce akwai wani kuma? Kaga wannan san zuciya. Masu lokaci, law istaqbaltu bil amri mastadbartu. Law istaqbaltu bil amri mastadbartu, da a ce na san abin da zai zo zai je ya zo. Lama suqtul hadi. Yace da ban sa an kawo mun abin yanka na ba daga yamma. Wala ja'altuha umra. Da sanin mai da aikin hajji wuce ya ce labbaik Allahumma hajji tun daga Madina Zulhulaifa. Sai da zo an sha wahala. Yace da ja'altuha umra, sai mai da ta umra, in yayi dawafi ya sa'i sai tahlil. Ya kuskus sai sa kayansa. Yau mu tarbiya 8 ga watan Dhulhijja sai ce labbaik Allahumma hajji. Ya fi sauƙi. Shi ne tamattu'i. To amma sallam shi annabi idan yi sa ransa sa kansa zai abu kaza baya kuma. Sallam duk ibadar da baya yinta ran da ya fara ta ya ci gaba kenan. Ko da nafila ce a lokacin da bayan ta in ya fara ta ya ci gaba sallallahu alaihi wasallam. To haka an sallam bai kamaci annabi ba. An lokacin aka yi gudu ya yi shawarar sahabbai mu tafi goma koma mu zauna a Madina mu kare juna, mu kare gida. Mata suna sama mu muna ƙasa, ko a tattare rukuna. Wanda ba su yaƙin Badar wasu ya Rasulullah ai mu ta jihadi a samu shahada kaza kaza kaza. Wani sabai ce kamar mun matsa masa, kamar mun tilasta masa, sallan baya so. Ya shiga gida ya sa kayansa, ya sa mighfar, ya sa silkensa da hular ƙarfi ya fito, amma ran sa ɓace. Ya ce mun a sallan mun maka dole. Ya sallan ka koma za mu bar ra'ayinka. Ya ce ai bai kamaci wani manzo ba idan ya sa kayan yaƙi ya cire har sai Allah ya hukunci. Imma Allah tabbatar da manufarsa ko kuma Allah sa ya shahada. Sallam duk abin da ya niyya haka ne. A shahid sallam ya riga ya ce labbaik labbaik Allahumma hajj. Amma bai san cewa za a sha wahala ba, al'umma za su sha wahala.
Ya ba da umarni lallai duk wanda bai zo da abin yanka ba ya yi tahlili. To haka magana ita ma akan a gurguje magana akan istiwa. Duk mutumin da yake son gaskiya sai duba sahabbai mai suka fassara istiwa. Ba ka buƙatar ka je littattafan ilmul kalam, ba ka buƙata. Saboda ilmul kalam baya wajen sahabbai, sahabbai ba san ilmul kalam ba. Ya za a yi sahabbai su fassara abu, tabi'a su fassara wani abu, tabi'in atba'i su fassara abu, sai Imam Malik su fassara, sannan kai ka ce za ka ɗauki ilmul kalam ya fassara maka kafa magana su. Wannan shashanci ne. Shashanci kuma ya fi son zuciya. To yasa za ga kai ka cewa ba saɓani ake ba. Wani me saɓani? Saɓani shi za ka shi 50-50. Kai da kake tsakiya ka kasa gane wai mai gaskiya ne, lallai wannan saɓani ake, wai mai gaskiya ne, amma nan kwasan gaskiya. Ga abin da Allah ya faɗa da manzansa, kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. A ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu? Shi ya kore kansa wannan. Wallau kuntu a'lamu ghaiba, Allah ya ce ya faɗa Annabi suka faɗa, law kuntu a'lamu ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma masani su. Da na waita alkhairi da ba cutar da za same ni, ba wanda ya zage ni, ba za a murotse a yaƙin Uhud ba, ba za a murotse mai fara ɗinsa hularsa ta sarke ta limi a kansa, ba za a masa a kasa masa ruba'i sa kansa, ba za a kashe Hamza ba, da a san babban Hamza, ba za a kashe masa ambasadan sa Mus'ab bin Umair ba, a kashe masa sahabbansa guda 70 ba a yaƙin Uhud. Mutane guda 50 ne da ya ɗora su akan Jabal Roma, ya ce ku kare mana baya, tunda ya san gaibu wanda za su gudu, kuma ta hanyar in sun gudu za a biyo ta bayansa a yi mana ɓanna, sai gane kai gudu za ka yi soko kai wani shiga. Amma ya san bai ba, hankalinsa a kwance sallallahu alaihi wasallam. A sallar da ya zo Madina ya ga mutanen Madina suna auren dabino dabino, sai a samu dabino mai siffa kaza, mai wata siffar a haɗa su, ya ce ku bari, ku bai da Allah ya halarci kansa su rayu. Su ku dama sun saba yin haka, wanda dabinin baya ya sa masa aure, wanda wani ba zai hankali ba sai ya aure. Allah kiyaye, Allah shi ne. Shikenan suka ki mutanen Madina. A nan shekara ba samu dabino ba. Wace ya Rasulullah ka ci mai kaza ga wanda ce a an ce antum alam bi umuri dunyakum. Yace ku kuma sanin al'amarin rayuwar ku ta duniya. To shi wanda san gaibu ne zai faɗi wannan. To mutum in irin wannan ka koma mai Allah ya faɗa. Fardu ila Allah wa rasul. Ba za a samu munaza. Magana kan istiwa. Imam Malik wani mutum ya zo wajensa. Ya ce mal istiwa. Na ke da istiwa. Malik ce al-istiwa ma'lum. Saboda balarabe duk balarabin arziki ba fake ba, ba forgery balarabe ba, ba najabu ba, inda balarabin asali ne. Ya iya larabci, larabci mai kyau fusha. Al-iswa ya santa. Ya santa. Ba ka buƙatar ka ce istawa bi ma'ana istaula. Istaula shine mamayewa, ka dominating in abu. Kamar sarki ya Kano da ta ci Zazzau ko ta ci Bauchi. A lokacin da Bauchi ta mamaye Kano, sai ta wuce Wudil. Ta wuce da Makoli. Tun daga Bauchi ba. Imagine wa ya yi sarki Kano a lokacin, Allah ji musu. Shine istaula. Shine ka ƙwace ƙasar da take ba taka ba. Wai istawa shi suka fassara shi istaula. Wai istawa bishrin ala iraqi. Sai suka fassara bi ma'ana istawa bi ma'ana istaula bishrin ala. Wani baiti ne wanda ba a san wanda ya shi. Mamlaka ce al-istiwa ma'lum wal kayfu majhul. Ni idan nace istawaitu thumma stawaita, ka daidaita, kowa ya sani. Mutum na wasa yana girgidi, istawi qa'iman, tsaya check attention, shine istawa. To amma ga Allah majhul, ba wanda ya sani. Typical example, ni da ban taɓa zuwa Brazil ba, ban taɓa zuwa Fiji ba, ban taɓa zuwa Australia ba, ban ne kallon fim. Ka san kana kallon fim ko Google za ka ga garin a duniya. Yanzu waya kana da suka ce gari kaza sai gari. To a ce babu wannan abu. Kai labari mai daɗi ɗakin Allah. Muna yara kallo kallo da abin kallo kallo ka danna shi kai sai ga Maka. To a ce babu. A ce da Allah ya mana bayani a ɗakin Allah yake.
Allah zaka ce ɗakin Allah baki ne? A fari zaka ce fari daga aljanna ya zo. Ka ta ƙawata shi, amma sai kasance ɗakin Allah rigarsa baka ce. To ba ta da za a yi abin da ba gani ba a duniya ka ba da labarin sa ga dai. To balantana Ubangiji subhanahu wata'ala yake wal kaifa majhul, yadda Allah ya ta bisa al'arshinsa ba wanda ya sani. Ana magana wani malamin sanin insects yake magana cewa ants, wannan tururuwai nan ba sa ganin mutum a sehol, idan su baya iya ganin mutum haka gaba gida. In ka ganta photography ai haka abin yake, sai miƙe haka, baya iya capturing ɗin mutum gaba gida. Tururuwa ba ta iya ko kiyashi ba sa iya capturing. In ka sa hannu ka tare su kawai nasu gani wani katon dutse ya zo, katon dutse, katon dutse. Mukan ba ma iya capturing ɗin saman Kano, ba ma iya. Yanzu idan ana ruwa a wannan BK new site, ba dole ba ne ba ka gane ba. Sai ba a ce maka ana ruwa a can, ana ruwa kai ba ka ruwa. Me aka ce ga saman Najeriya gaba kida, me aka ce saman Afirka gaba kida, me aka ce ga saman duniyar mu gaba kida, me aka ce saman wannan stars ɗin mu gaba kida. Ko manta ka ce al'arshin Ubangiji. Ya za a yi ka iya sauwara ka iya kawo ka ce za ka gane yadda Allah ba zai yi ba. Ya ce wal kaifa majhul. Ya ce wasu su'alu anhu biɗa. Tambaya akan kaifa ta ƙaƙa, Allah bai ce ka tambaya ba. Sami'na wa ɗana alladhina yu'minuna bil ghaibi. Sannan Allah yadda Allah ya fito akan arshi gaibi ne. Yadda Allah ya zauna akan arshi gaibi ne, ba wanda ya sani. Yadda daidaita gaibi ne. To kada kai tambaya kai imani. Sami'na mun ji mun bi. Yace tashi, an ce anta ahli bid'a ce kadan bid'a. A wata ruwa ya ɗauki dan sannan sai dan muke shi kadan. Dan ya ba da darasi kada a sake tambaya ba. Kalli tsari. Na ji malami na Abuja yana bayani akan istiwa. Me yasa bai kama kana Imam Malik? Ko da ya san ya kare ta kansa. Ya kare ta kansa. Magana Imam Malik yadda ka san ashamsu fi rabi'atin nahar. Kamar rana ta fito tsakiya ma. Ba ne sai kare ta. To duk wanda kaga ya musu ya jayi akan istiwa san zuciya ne. Duk wanda kaga ya musu akan cewa Annabi sallallahu ya san gaibu. Annabi sallallahu ya san gaibin da Allah ya gaya masa. Amma gaibin da Allah bai gaya masa ba shi iko ce ya san. Ba shi iko ce ya san. To irin wannan masail din shi sa mutum lallai mutumin da yake bin kitabar sunna ya gode Allah. Ya roƙi Allah, Allah sa rayu akan sunna ya mutu akan kitabar sunna. Na'am. Qul qawli hadha.